Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin ankarar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
A safiyar wata Alhamis kenan a garin Bosso da ke yankin jihar Diffa a jamhuriyar Nijar, yankin da ke makwabtaka da ƙaramar hukumar Abadam a arewacin jihar Borno, inda galibi 'yan hijirar da ayyukan ta'addancin ƙungiyar Boko Haram ya tilasta wa yin hijira a wata ƙasar ke samun mafaka. A baya bayan nan dai, biyo bayan yadda ake samun 'yan ƙungiyar ta Boko Haram na ajiye makamansu da kuma yadda ake ƙoƙarin dawo da masu hijirar. A kwamitin gwamnatin jihar Borno ya ziyarci jamhuriyar Nijar domin fara shirye-shiryen dawo da 'yan Najeriya 'yan asalin jihar Borno a ƙaramar hukumar Abadam gida Najeriya bayan da suka yi hijira. Malam Fatori da ke ƙaramar hukumar Abadam ya kwashe fiye da tsawon shekaru 7 da babu wanda ke zaune a garin tun bayan fuskantar barazana. A yanzu za a iya cewa garin ya fara dawowa hayacinsa tun bayan samun ƙarin jami'an tsaro na ciki da na makwabta. A baya dai waɗannan dandazon mutanen da a yanzu suka ƙagu da zumuɗin son dawowa gidajensu bayan da a baya suka kasance manoma kuma 'yan kasuwa, lamarin da ya farraka. Wannan shine bakin gadar da ta yi iyaka da Najeriya da Nijar da a yanzu wannan tawagar za su fafata da aikin sa kai. Ɗaya daga cikin matakan nuna son dawowarsu asalin rayuwarsu ta baya shine tashi tsaye don marawa yunkurin gwamnatin jihar Borno ta hanyar shiga aikin gayya da ke da zimmar taimakawa wajen cire bishiyoyin da suka girma bayan da aka kwashe shekaru ba a zama wurin, da zai ba su damar sake kafa ɗangon tubalin wasu gidajen.
Mun zo ne saboda His Excellency Professor Babagana Umara Zulum ya ce a mayar mutanen Malam Fatori. So yanzu mun zo mu clearing, mu komi, kuma ka gama tare da commissioner reconstruction rehabilitation. Mun gama clearing, sai mu duba me za a yi, sai mu fara gyara tukuna, fara maganan mayar mutanen Malam Fatori.
Kamar yadda kaga gani ana yanka itatuwa da sauransu, muna so mu yi clearing garin da fari. Idan gama clearance, in Allah ya za a duba gidajen mutane. Idan duba gidajen mutane inda yadda suka ɓaci, za a ba jama'a, kowanne magidanci za a ba shi kuɗin da zai gyara gidan shi, sai a kawo katako da kwana rufe gidajensu. Sai bayan gama mutane za su koma. In ba ka ba, ai ba inda za su zauna.
'Yan asalin wannan garin dai na cike da tsammani da zumuɗin komawa gida tun bayan da suka ƙaura. Duk lokacin da aka yi aikin gayyar aka kuma kammala, akwai ɗan ihsani da ake waɗanda suka halarci aikin gayyar, wanda daga bisani sukan koma Bosso, yankin da suke zama, kafin a yi nasarar dawowa da su gida.
Ni mutumin Malam Fatori ne, kuma gashi Allah da ikonsa yau mun bar garinmu shekara 8, kuma Allah ya taimake mu yau albarkacin wannan gwamnati mai albarka. Gwamna ya turo jama'a, kwamiti sun zo, za a ci gaba da aiki akan gyaran Malam Fatori. To mu muna miƙa godiyarmu ga dukkanin 'yan uwa da abokan arziki da wanda suka taimaka mana da addu'a, da waɗanda kuma suka taso da ƙafasu, suka rabo gidajensu, suka baro iyalansu, suka zo su don a yi wannan aiki.
Aikin sa kan ne dai suka ci karo da yaran malam, lamarin da ya razana masu aikin duk da ƙoƙarin jami'an tsaro na ganin cewa komai ya daidaita da kuma kare lafiyar masu wannan aiki. A yanzu dai za a iya cewa akwai sauran rina a kaba a wannan yaƙi da ake yi da mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram. Daga Maidugurin jihar Borno, Lawali Ibrahim, Wonderland Television.
Biyowa bayan wata hari da 'yan bindiga suka kai wa ƙauyen Kundi da ke gaba da Zungeru ƙarƙashin ƙaramar hukumar Rafi da ke jihar Niger, gwamnan jihar Alhaji Dr. Abubakar Sani Bello ya kai ziyarar gani da ido don binciken aukuwar lamarin. Jami'an tsaro da gwamnati ta ajiye a wannan rukunin sun tabbatar wa gwamnan yadda suka yi musayan alburusai da 'yan bindigan yayin da suka kawo musu hari a safiyar Asabar 17 ga watan Yuli. Sakamakon musayar wutar da aka yi tsakanin 'yan bindigan da jami'an tsaron, bincike ya tabbatar mana an rasa rayuka a kowane ɓangare, yayin da jami'an tsaron suka yi nasarar ajalin sama da mutum 10 daga cikin 'yan bindigan. Mutum biyu ne suka rasa rayukansu a ɓangaren jami'an tsaron. Sai dai bayanai ya nuna an samu raunuka da dama a kowane ɓangare. Jami'an tsaron dai sun kuma bayyana mana cewa 'yan bindigan sun tsere da gawawwakin nasu da baburan da suka artayo wa ƙauyen. Yanzu kuwa za mu so mu ji daga mutanen da suke zama a wannan Yankin don mu ji wani irin alhini suka shiga a sakamakon wannan al'amari da ya faru, da kuma wani irin kira suke wa gwamnati ganin an kawo ɗauki ko kuma inganta matakan tsaro.
Gaskiya babban damuwa yana da wahala, yana da yawa da yawa. Na farko shine waɗannan 'yan bindiga dai sun matsa mana matuƙa, wanda yake sun kwashe mana dabbobi da yawa, kuma sun hana mu zaman lafiya, wanda yake duk karakaran ga da wahala ka tafi ka samu wani sa ko saniya ana kiwon shi, sun kwashe. Sannan kuma noma ma da muke da buƙatar mu ba su bari mu noma ba. Yanzu duk wanda ka gani nan a dalilin wayan ga zuwa da aka yi ne zo nan, in ba shi ba bai sai zo nan ba. To ni abin da a kira na ga gwamnati ta taimaka mana akan wayannan mutanen. Gwamnati ba tana da yanayin yadda za ta ɗauki mataki akan wannan, tunda mutanen nan an san ta inda suke fitowa, tun inda suke fitowa an san inda suke fitowa har su kawo wurin, kuma in suke abin da za su yi nan za su koma. A sai kaga wannan wurin nan dai ne inda suke bi. To gwamnati ko ya kamata, tunda an san inda suke fitowa kuma an san daban su, ya kamata a ɗauki mataki akan su, a tausaya mu a mu na talakawa.
Mun gode da kariyan da za a yi muna nan gaskiya, domin muna cikin matsala. Don gaskiya yanzu mun kai wata kusan 5 wasu ba su kwana gida, sai dai maza ɗaiɗai, sai dai a nufi wani gari. Amma zuwan ma'aikatan ga, to kowa ya samu lahiya yana kwana gida. In ba jiya din da suka shigo ba, to sun daɗe ba su shigo kuma nan ba. Saboda haka mu yanzu tunda gwamnati ta sa hannu haka, mun gode. Allah dai ya taimaka muku.
Yanzu saboda al'amarin abu ne mai wuya, abu ne mai sauƙi wurin Allah. Domin wanga al'amari in dai za a samu jami'an tsaro a yanda ake tafiya ga haka, to gaskiya insha Allahu muna ganin da cewa akwai alamomin sauƙi a ciki. Domin in dai sun san da cewa za su zo su wahala, to za ka ga suna raba wannan unguwa, ba za ta samu matsala ba.
Gwamnan, wanda yake tare da wasu daga cikin mukarraban gwamnatin nasa da kuma mai martaba Sarkin Kagara Alhaji Attahiru Ahmad, ya yi mana bayani kamar haka.
Ai mun zo mu jinjina ma jami'an tsaro irin ƙoƙarin da suka yi, kuma na ga su kansu mutanen ƙauyen sun ji daɗi ƙwarai, sun jinjina musu bisa ga ƙoƙarin da suka yi. Kuma mu ƙara tabbatar ma jami'an tsaro cewa gwamnati za ta yi duk abin za ta yi ta ba da gudunmawa da za a taimaka musu.
Daga nan jihar Niger, Muhammad Sani Lawal Aduba, Taskar Hijira.
Bayar da kariya da kulawa ga rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya na ɗaya daga cikin ayyukan da ya rataya ga wuyan hukumomin tsaro. Samun haka na taimaka matuƙa ta yadda mazauna ke samun nutsuwa, musamman ma idan akwai zaman lafiya kuma hukumomi na aikin su yadda ya dace. Birnin Maiduguri a nan jihar Borno da ke nan shiyar Arewa maso gabashin Najeriya ya yi fama da matsalar tsaro, musamman ma na ayyukan ta'addancin ƙungiyar Boko Haram. Ko ba ga ƙungiyar ta Boko Haram, akwai wasu ayyuka da ke zaman cutarwa ga al'umma da ake buƙatar ɗaukin hukumomi, ciki har da hukumomin 'yan sanda. Jihar Borno ta yi sabon kwamishinan 'yan sanda Audu Umar, wanda ya alkawarin samar da waɗanda za su taimaka da hukumar da bayanan sirri za su taimaka matuƙa wajen ci gaba da samar da zaman lafiya a jihar. Kwamishinan ya bayyana hakan ne a yin wata tattaunawa da manema labaru a hedikwatar hukumar da ke ƙwarar birnin Maiduguri. Ya ce ya yi murna da dawowa a garin na Maiduguri a wannan lokaci, wanda ya shigo da ƙarfinsa na ƙoƙarin ci gaba da yaƙi da ayyukan ta'addancin ƙungiyar Boko Haram.
There are some instances that I must get information from them.
Ya ce zan yi aiki da masu bayar da bayanai na sirri tare da tabbatar da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun aje makamansu, da hakan zai ba mu zaman lafiya a jihar Borno.
So they are in Maiduguri. So something that's happening there and if you don't have adequate information, you better find out and pass it to the press.
Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun farfadowar zaman lafiya a jihar Borno, biyo bayan yadda ake ci gaba da samun mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram na ci gaba da ajiye makamansu tare da rungumar zaman lafiya. Kwamishinan 'yan sandan ya kuma ba da tabbacin cewa zaman lafiya zai samu a kowane lungu da sako na faɗin jihar ta hanyar haɗa hannu da sauran hukumomin tsaro domin cimma manufar da ake da ita.
I want to solicit for support of every one of you. I want to solicit for collaboration.
Ba ni da wani uzuri da ya wuce bayar da haɗin kai domin ganin nasarar da ake so an cimma ta.
I will make Borno State better and safer with the new government of surrendering Boko Haram.
Jihar Borno dai ta kwashe tsawon shekaru tana fama da wannan rikici na ayyukan ta'addancin ƙungiyar Boko Haram da wasu nau'ukan da ba za a rasa ba. Daga Maidugurin jihar Borno, Lawali Ibrahim, Wonderland Television.